Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana murna baƙo ya tafi ashe na bayan gari. Wato matsalar tsaro dai ta ƙi ta ƙi cinyewa a arewacin Najeriya. Yau da ka ji an kashe matafiya, gobe ka ji an kashe 'yan kasuwa, gobe ka ji an kashe masu kashe-kashe dai babu iyaka. A wannan karo 'yan bindiga ne suka shiga wasu ƙauyuka a jihar Katsina suka kashe mutane, ana kiyasin akalla sun kai mutum 50. Wannan abu babban abun ɗaga hankali ne gaskiya a daidai lokacin da ake ganin al'amuran tsaro ya ɗan fara inganta ɗan kaɗan a arewacin Najeriya, sai gashi kuma wannan mummunan labari ya sake faruwa a wannan Lahadi da ta gabata. Abin da ya faru, 'yan bindiga sun zo ne kamar yadda rahotanni suka bayyana, sun zo ne a kan babura wanda suka zo kowace babur ɗauke da mutum uku, babura masu ɗimbin yawa, suka iske manoma yayin da suke ta shirye-shiryen noman bana, suka kama harbi kan mai uwa da wabi. Rahotanni suna cewa waɗannan mahara ba ma sun zo ne da nufin wai su yi garkuwa da wani ko su saci wani don a bashi kuɗin fansa ba. A'a, kawai sun zo ne don su yi ta'addancin su su koma. Haka to suka kashe manoma, suka kashe manoma, suka yi kan mai uwa da wabi, kuma kisa irin na gilla, kisa na wulakanci, ba yaro ba babba. Haka suka yi cika ransa baka a waɗannan ƙauyuka, suka kashe mutane da dama, suka kuma buga mashinansu, suka koma cikin dazukansu. Wannan abu abun ɗaga hankali ne matuƙa. Ga hirar da mazaunin Kankara ta yi da DW Hausa ta yi da shi, yadda ya bayyana asalin yadda al'amarin ya faru.
Wannan abin da ya faru kusan in ce dama ba wai shi ba ne karo na farko, ya faru karo ba adadi. Daga yamma da Kankara akwai wani gari da ake ce Magatakawa da kuma Ɗan na Kwabo da irin su Mabai, irin su Madubai haka, wanda in ka duba za ka ga tsakanin shi da Kankara akalla, akwai mazirin kutum, tsakanin su da Kankara akalla bai fi kilomita 4 zuwa 5 ba. Sannan kuma su tsakanin na Kwabo da Gatakawa kamar hannun riga suka ɗanyi, wanda ke ɗan Kwabo yana kallon wanda ke Gatakawa, wanda ke Gatakawa yana kallon wanda ke ɗan Kwabo. Ma'ana in kana nan zaka iya hangen gine-ginen wannan gari, in kana nan zaka iya hangen wannan gine-ginen wannan gari. Abin ya faru ne wajen ƙarfe 3 zuwa sama. Su mutane an tafi ana cikin gonaki, ana ta hudodi, masu share gona na yi, masu shuka, masu noma da ana ta yi. Su waɗannan barayi suka fito. Rukunin farko akalla an ce mashin 20 ne ya fito daga yankin, daga cikin daji ya fito, ya tinkari yankin, ya fito ya bi ta wajen Gatakawa, ya tinkari yankin Yan Goje da niyyar cewa kawai za a je a yi ta'addanci, tunda a fitowar da suka yi ba fitowa ba ce wadda za a ce wai sun je su yi kidnapping ba ne ba, ko kuma sun je su yi sata. Abinda kawai ake hasashe dama kawai sun fito ne domin su yi ta'addanci kawai kai tsaye.
A kiyasi mutum nawa ne ake kyauta da zaton sun rasa rayukansu?
Eh to gaskiya an sallaci gawan mutum 11 a nan makabartar da ke unguwarmu, wata makabarta da ke can famfan Mamuda, gefen wannan gefen daga ɓangaren gabas daga Kankara kenan, can hanyar Bagoma. Mutum 11 aka yi masalla tsakanin mangariba da isha'i. Waɗannan su sun rasu kuma an yi musu sallah kamar da addinin, an yi musu za'ida kamar da addinin musulunci ya tanada. Waɗannan mutum 11 da aka kashe ba 'yan cikin garin Kankara ba ne ba, a'a, waɗancan mutanen ne da suke a cikin gonakinsu na gefen garin Gatakawa da kuma Ɗan na Kwabo da can wajen Yagojan. To don haka waɗannan mutane da suka fito su a 'yan ta'addar da suka fito su mashina 20 kowane da goyo, sannan kuma da bindigogi, kawai suka ci gaba da harbin mutane kan mai uwa da wabi. Wani abin baƙin ciki, abin takaici, abin tausayi, wajen kisan nasu ba yaro, ba babba, ba mace, ba namiji, wanda kuma ka san cewa ko a addinin musulunci yayin da aka ba da dama ko kuma ana yaƙi ba a kashe yaro ba kuma a kashe mata, amma su a wannan ta'addanci da suka yi duk wanda suka samu ba ruwansa, kawai kisa suka riƙa yi. To don haka sai suka tunkari yankin can suka yi wajen yan gojan. To don haka sai aka kawo enforcement da mu nan yan COH ɗinmu da kuma can jami'an tsaro mobile waɗanda suke can yankin yan gojan. Akwai wata mota da ake kira APC wadda ita ta kasance bullet group ce, ba harsashi baya huda ta, kuma duk sanda aka samu wani harin ta'addanci wannan mota da ita ake amfani ana daƙile wannan hari nasu, kuma alhamdulillah ana samun nasara sosai. To an samu mabambantan ra'ayoyi yayin da wasu ke cewa ita wannan mota da aka ƙona ta garin Egojan komai ne, bayan da aka gaya musu to ga barayi nan sun taho kuma nan sukan karo, da haka sai ba su bari sun iso garin Egojan ba, sai suka tunkare su suka bi ta can gehen makaranta. To mota an faɗi cewa walau mai ne ya ƙare.
Ko kuwa mutuwa ce, ko kuwa dai ya aka yi oho. Akwai dai mobile akalla guda huɗu da wata ruwaya ta ce an kashe su, wata ruwaya kuma ta ce har yanzu dai ba a san inda suke ba har safiyar nan da muke da gari ya waye. Sannan kuma akwai mutum ɗaya wanda shine kamar direban ta da ake tunanin shi ma, tunda sun ƙona ita APC ɗin, sun ƙona ta ƙona masa, ana tunanin cewa yana ciki aka ƙona. Wasu kuma sun ce a'a, baya ciki, shi ma ya tsallake, ya hita, ya gudu. Saboda me? Abin gaskiya ya fi ƙarfin su. Duk yanda ake tunanin matsalar misali ta fi ƙarfin din yanda za a ba da labarin ta. Kawai abin sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna
Ina gaskiyar labarin da wasu ke yaɗawa cewa waɗannan ƙauyukan idan aka yi jimillar waɗanda aka kashe, gawawwakin sun kai kusan 50?
Gaskiya gawawwaki domin Allah waɗanda aka gani, waɗanda aka yi masalla, mu dai a nan yankin Kankara ba su kai 50 ba. Aƙalla gawar da aka yi masalla dai ita ce gawa 11. Ita wannan magana gaskiya ne, a cikin makabartar garin Kankara ta ɓangaren gabas, makabartar ke Famfon Mamuda, an yi wannan. Sai dai abin da ke akwai, akwai mutanen da har yanzu ba a gansu ba, ba a san inda suke ba. Walau sun rasu, walau suna hannun 'yan ta'adda, walau sun fantsama daji, Allah ne masani. Amma kuma dimin dimin akwai su 'yan Sea-Watch, 'yan community Sea-Watch, ma'ana waɗanda suke ba da kariya, 'yan sandan da waɗannan gwamna namu duk kwaraɗe ɗauka, su ma akwai mutum biyu waɗanda aka kama aka kuma tafi da su tun a yammacin jiyan. An wuce da su ta garin Zango, wani gari da ke yammaci da Kankara. 'Yan cikin garin Zangon sun tabbatar da cewa su akwai wanda ya gaya min cewa shi yau da safiyar nan yake gaya min cewa shi ganau ne, cewa ya ga an wuce da waɗannan 'yan Sea-Watch ɗin, an harbe su da hannu da kuma ƙafafuwansu yau da safen nan.
Wannan al'amari ya yi muni matuƙa, ya yi matuƙar muni. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan labari bai ɗauki hankula kamar sauran labarai ba, wanda za ka ga ana ta magana, gidajen jaridu, gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin suna ɗaukan wannan labari. Amma wannan labari bai samu yaɗawa kamar yadda yake a baya ba. Kuma haka yana da alaƙa da labari ne ya riƙa maimaituwa a kansa har abu ya shiga jinin jikin mutane, har ya zama na kamar ba a damuwa, kuma alhali abin damuwa ne matuƙa. Ya kamata dai jami'an tsaro da gwamnati a yi iyakar ƙoƙari a kawo ƙarshen matsalar nan. Masana tsaro kullum suna ba da mafita akan harkar wannan tsaro. Bai kamata a ce ko da yaushe zama jami'an tsaro suna jira sai irin wannan 'yan ta'adda sun kawo hari kafin a mayar musu da martani ba. A'a, ya kamata a bi su ne har cikin dajikan su, har inda suke ɓuya, a je a hare su a gurin, a hana su ma kawowa wa talakawa da ƙauyuka, a hana su kawowa hari gari. Daga can inda suke a bi su har can, a je a hare su a ga bayan su. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan fitina.